Kundin Hausa Novels.
Ƙayar ruwa, babi na shida. Fata na ɗaya Ubangiji ya bani ikon cinye wannan jarabawar rayuwar. Ina cikin kukan na jiyo muryarsa yana faɗin, "Wake babu ranar da zaki girma ne? Kina wani kuka sai ka ce jaririya, menene hakan? Ba a miki komai ba ma kin kama kuka, wannan wani irin shirman banza ne?" Na ɗaga ido ina kallonsa, gaba ɗaya babu wani tausayina a saman fuskarsa. Balle a biyo ga batun rarrashi da ban haƙuri da nasiha. Dama tuni ya saka hijabi a tsakaninmu akan waɗannan abubuwa uku. Ba a komai ba ne ake buƙatar a yi maka bayani ba. Wani abun hankalinka da tunaninka su za su sa ka fahimta. Tsawon watanni ban san matsalar da ta kawo canjin yanayin zama tsakanina da shi ba. Amma daga abin da yayarsa ta zo ta yi min jiya, na ɗora samun saɓani da shi akan hakan. Domin na san dai tabbas idan har laifi na yi za a faɗa min. Shi mutum ne dai da baya ɓoye wannan. Ƙwarai na sani yanzu zan shiga wata sabuwar rayuwa ne. Ba fata nake wa kaina ba, amma na sani na gama rayuwar farin ciki a gidan aurena. Domin ban ga alamun Hubbi zai karɓi wannan ƙaddarar tawa ba. Ban ga alamun zai taya ni mu cinye wannan jarabawar tare ba. Lamarin zai zama tamkar na gaza ne. Muryata gwanin ban tausayi na ce masa, "Hubbi, baka faɗa min abin da likitan ya ce ba. Ke kika kawo kanki?" Ba ni na kawo kaina ba, amma kuma tawa lafiyar aka duba ai. Ina son sanin abin da likita ya faɗa kaji, ina son sanin abin da yake damuna. Maimakon amsa tambaya na, sai jan tsaki ya yi. A maimakon gida sai na ga mun ɗauki hanyar gidansu haka kawai, kuma a karo na farko na ji ina tsoron zuwa gidan. Daga waje ya ajiye motar, ba mu shiga da ita ciki ba. Ni ya ba wa ledar siyayyar da muka yi wa Iyam. Ginin gidan irin ginin tsakiyar nan ne. Babban falo za ka fara shiga. A ciki kuma kowa da ɓangarensa ta can ciki. Shigar mu falon muka tarar da amarya. Tana ganin mu fara'a ta wanzu a fuskarta tana tafa hannu wajen yi mana lale-lale. Ta ce, Na yi ƙarfin halin ɓoye damuwata, na aro jarumta, fara'a da walwala na yafa. Na duka ƙasa na gaishe ta, daga bisani kuma suka shiga gaisawa da Hubbi. Nan yake cewa da ita, "Na ji gidan tsit." Ta ce, suna falon malam ana hira. Iyam tana can ciki. Iyam ma tana can ciki? Ya tambaya a lokacin da yake cire hular kansa yana susa. Anya kuwa kamar dai tana ɗakinta. Sai kuma ta dube ni tana cewa, "Kin san ba mu jima da gama hirar ku ba, nake cewa ya kamata in samu lokaci in shiga in duba ku. Ashe ma kuna tafe a hanya. To fatan dai duk kuna lafiya ko?" Ina murmushin yaƙe na ce, "Muna lafiya, ya muka same ku?" Ta ce, "Lafiya ƙalau, tashi ku shiga ciki. Zan ɗauko wa malam abincinsa ne." Hubbi zai wuce ta dakatar da shi tana cewa, "Malami ne yayi bai ji daɗi ba fa. Ku fara biyawa ta wurinsa, ɗazu ma da ƙyar ya iya zuwa asibiti duba yaron da ka buge. Yau wannan zifi, kaga ana ta mantawa. Esin falo ɗin nan da fankar ɗakin gwaggwaje sun lallace. Ita ma Umma na ji tana cewa akwai gyara a ɗakinta." Ya ce, "To shi kenan za a gyara da wuri insha Allah. Madalla, Allah ya muku albarka, ya ƙara maka buɗi da wadata, ko don taimakawa ahalinka da kake yi." Sashin malam muka wuce, ina saka ƙafa a falon, sai kuwa yaran suka taso, kowannensu da murna yana faɗin, "Oyoyo ga Anti Sa'ida." Suka ci kwikwiye ni, sai farin ciki suke da ganin nawa. Lubabatu ce mai cewa da su, "Ba za ku ƙyale ta ba sai kun yarda ita." Ni dai na ce matar yaya. Ni dai ce matar yaya Kalami ta bani bicici jan ce ta. Cewar Sahura 'yar gidan Anti Aisha cikin muryar gwarancinta mai ban dariya. Abashiya ta ce, "Ai ko tu duk wanda bai rabu da ita ba, ba za a bashi abin da aka siyo ba. Tunda duk ba ku iya gaisuwa ba." Da sauransu suka sake ni, kowacce na gaishe ni cike da maganar ta 'yan koyo. Da yake a cikinsu babu wacce ta haura shekara 5. Mansur ne ma da ya ƙara wayo kwanan nan maganarsa ke fita sosai. Shigowar Hubbi falon duk sai suka yi kansa. Dama shi gwanin son yara ne, haka ya tarbe su da fara'a yana ba su hannu suna tafawa.
Malam ya fito daga cikin ɗakinsa, muka gaishe shi tare da yi masa sannu da jiki. Ya ji daɗin zuwan namu sosai kuwa. Na aka ɗaura da hirar da ake yi da mu. Amarya ta kawo mana abinci, ni dai na ce ta haɗe mana da su Lubabatu mu ci tare. Dama shi Hubbi bai tsaya wata wata ba, ana kawo masa ya tanƙwashe ƙafafu ya shiga ci. Da ike a ma'abocin son tuwon masara miyar kuɓewa busasshiya ne. Bayan mun gama cin abincin muka miƙe don wucewa. Kamar kullum in muka zo malam yana yi mana nasihohin da ya saba, da ƙara ba mu tarin addu'o'in da ya kamata mu riƙe a ko da yaushe, musamman na tsari. Muka yi godiya da addu'ar Allah ya ba shi lafiya, sannan muka fito zuwa gurin Iyam. Can na baro Hubbi ya shiga ɗakin yayan shago. Shiga ta falon Iyam ba kowa, don haka na nufi hanyar ɗakin barcinta, tunda ban da shamaki da duk mallakinta. A hankali na murɗa hannun ƙofar, na sanya ƙafafuna ciki, bakina ɗauke da sallama. Tana daga kishingiɗe a kan ƙaton gadonta, tana kallon wani fim a tashar Gaskiya Plus. Da ike ita 'yar gatan ɗanta ce, TV biyu, TV biyu gare ta, falo da ɗakinta. Tun daga yanayin yacce ta amsa min sallama na sha jinin jikina, wani kallo kuwa ta watsa min, sai da na kusa kifewa a ƙasa. A nan fa na ƙara tsinkewa da lamarin da ke faruwa. Cikin mugun tsoro da shakkar yanayin fuskarta na ƙaraso ciki na durƙusa ina gaida ta. Babu yabo ba fallasa ta amsa min tana miƙewa zaune yayin da take gyara ɗaurin ɗankwalinta. Ke ce da daddare haka? Da mamakin furucin nata na ɗago na kalle ta. To sau nawa muna zuwa a lokacin da ya wuce haka ma? Sai yau ne za a yi min, sai yau ne zai zama laifi? Sai kawai na sadda kai ƙasa ina jan yatsuna na ce, tare da shi muke, ya tsaya ɗakin su Adamu ne. Mun same ku lafiya? Lafiya lau, ta amsa a daƙile tana jifana da wani wulaƙantaccen kallo. Ledar da na shigo da ita na miƙa gabanta na ce, ga wannan muka zo muku da shi. Nazifi ne ya siyo ko? Na gode masa kuwa. Allah ya ƙara masa buɗi. Yaron arziki irin albarka, haihuwa mai gidan rana. Ta ɗauka tana buɗewa don duba me ke ciki. Ni dai shiru nai, ina ta jin babu daɗi da yanayin yadda yau ta sauya min. Ta fito da duk abin da ke cikin ledar waje tana ta saka wanda ya siyo albarka, yacce take ta faɗa da biyu, don kusan magana ce take faɗa min. Sai na ji duk na ƙagu ya shigo su gaisa mu tafi. To wannan dai tufar ita zan ci. Wannan yogurt ɗin kuma bara in sanya shi a firiji. Wannan yogurt ɗin kuma bara in sanya shi a firiji zuwa safiya ya yi sanyi sai ya fi daɗin sha. Sakowa ta yi a gadon, na yi saurin yunƙurawa ina cewa, haba Iyam, ina ɗakin sai kin je da kanki? Kawo na saka miki. Saurin janye ledar ta ni tana yarfa min kallo. Tana min hararar ƙasan ido ta ce min, matsa ban wuri. Matsawa ne na wuce na je ta saka abinta a firij. A lokacin Hubbi suka shigo da shi da Adamu da yayan shago. Ganinsa da ta yi tamkar an tsunduma ta a aljanna. Bakinta ya ƙi rufuwa, nan nan ta shiga yi, ta shiga gyara masa wajen zama duk da cewa wurin a kimtse yake. Gaisuwa suka shiga yi, tana masa tambayoyi dangane da lafiyarsa da aikinsa. Can ta waigo tana kallon ta ce, ɗan je ki daga can falo mana, ai ba kya samu a gaba ba kina kallo kamar kin samu TV. Hirar uwa da 'ya'yanta, ai akwai sirri. Furucin nata ya taɓa ni, na miƙe jiki a saliɓe na fito, idona duk ya ciko da hawaye. Yaran dai har yanzu suna wajen malam, dan ina jiyo 'yar hirarsu, dan ina jiyo hayaniyarsu. 'Yan matan kuma suna ɗakunansu. Sai dai ba na je ba su tsammaci faruwar wani abu. Idan na zo na saba da ɗakin Iyam nake yi ne. Duk wanda ke son hira da ni sai dai ya same ni a can. Ni kaɗai na zauna na yi jugum kamar wata marainiya wacce ba ta da uwa ba ta da uba. Damuwar da nake ciki sam ba za ta bar ni in ɗauki waya in daddanna ba don ta ɗebe min kewa ba. Ga tarin tambayoyi sun cika ƙwaƙwalwata. Ko canjawar Hubbi bai girgiza ni ba kamar canjawar Iyam a gare ni ba. Kusan mintuna 5 Umma ta fito daga ɗakinta. Gani na zaune ta saki baki tana kallo na da mamaki. Sa'ida, zuwan yaushe? Ina murmusawa na ce, zuwan mu babu daɗewa kenan Umma. Ina yini? Lafiya lau. To kuma kike zaune ke ɗaya a nan kamar wata baƙuwa?
Ruwan da aka yi da magariba ne ya sa duk muka wuce ɗaki da wuri. Ke ɗaya ce ne? Na ce a'a, tare muke da shi. To ƙalau dai ko? Na amsa da ƙalau Umma. Mun fita ne dama sai muka biyo ta nan ɗin mu gaishe ku. Allah sarki, Nazifin bai shigo ba ne? A'a, yana ɗakin Iyam, yanzu na fito a ɗakin nema ina jiran sa ne ya zo mu tafi. Bari in leƙa, ban san kun zo ba, ina neman sa dama. Ta faɗi hakan tana min wani kallon hadarin kaji. Ɗakin Iyam ta wuce ta bar ni ina ta bin bayanta da kallo. Miƙewa ne na tafi ɗakin Gwaggoje. Tana kwance barci har ya fara ɗibanta tana jin magana ta. Tana kwance har barci ya fara ɗibanta. Jin magana ta yasa ta yi saurin tashi tana min sannu da zuwa. Na zauna muna ta hira da ita. Har tana tsokana ta wai ba mu iya zuwan dare ba kamar wasu korarru. Ko da yake wataƙila tuwon gidan muka biyo. Ni dai dariya kawai nake yi. Sai kuma ta hau min hirar zuwa ƙauyen da za ta yi ƙarshen watan nan. Tana cewa wataƙila ma tare za mu je, tunda su Asama'u su ma duk za su je. Mijin Aina'u ne dai boɗararre ya hana ta. Shirin siyasar Kano da aka fara ya sa ta mai da hankalinta ga rediyon. Ai fa nan ta fara tsinewa shugabanni. Idan na ce ta daina sai ta ƙara tunzura tana a kan me ba za a tsine musu ba. Duk sun sanya talakawa cikin wani hali. Yadda ta haƙiƙance ya sa na shiru ina dariya ƙasa-ƙasa. Sallamar su Iyam ce ta katse maganar da muke yi, muka ɗago idanuwanmu a kansu. Iyam ta shigo tana cewa da mahaifiyar tata, ai kamar na sani na ce bara in leƙo, ba lalle kin saki net ba. Gwaggoje ta ɓata fuska bata ce da ita komai ba. Iyam kuma ta shiga sauke mata net ɗin. Hubbi ya zauna suna gaisawa har yana tambaye ta ita babu wata matsala a ɗakin nata. Ta ce da shi babu matsalar komai. Tana faɗin haka tana sa masa albarka. Wajen ƙarfe 10 muka yi haramar tafiya, lokacin ne kuma Iyam ke cewa da Hubbi, ka kuwa ji haihuwar matar Nasiru? A, matar Nasiru ta ƙara haihuwa? Amma kuwa bai kira ni ba wallahi, Allah ya raya. Ta ce wallahi dai kaga su matansu sai haihuwa suke yi. Ga su nan kowanne da yara uku. Ga su nan kowanne da yara uku zuwa biyu. Kai ne dai har yanzu shiru. Ban san menene matsalar ba. Kai ɗin dai lafiyayye ne, na san ɗan da na haifa. Amma ya kamata ita ka kai ta asibiti a duba ta. Ai ba a zauna shiru haka ba a yi ta zuba idanuwa ana jiran tsammani ba. Ai ba a zauna shiru haka ba a yi ta zuba ido wa tsammani da ba tabbas ba. A hankali ya ce, haka ne za mu je insha Allah. Da sauri ta cafe. Shalele ba fa batun wai insha Allah ba, da zafi-zafi ake dukan ice. In ba a san abin yi ba yanzu sai yaushe kenan. Rayuwar nan fa tafiya take ta yi, girma ne yake daɗa kama ka. Kana so ka mutu ne ba ka da ɗan da zai maka addu'a? Haba ai ka samu ganin jininka a duniya rahama ne. Haba ai ka samu ganin jininka ma a duniya rahama ne. Sai kuma ta juyo gare ni tana cewa, kuma Sa'ida ke ba ki shan wani abin da zai hana ki ɗaukar ciki? Kaina a ƙasa na ce ba na shan komai, amma ai mun Hubbi yayi saurin tarar magana tara cewa, Iyam bari mu wuce. Na bar baƙo zai zo gida, kiransa na ga yana shigowa. Wani kallo ta yi masa da cewa, tana magana kuma ka katse ta, ko wani abu ne baka son na sani? Kansa a ƙasa ya ce, a'a fa, a'a fa, ita ai tana maganar mun je wajen wani mai magani ne ɗazu, to ba mu samu ganinsa ba. Dama ina so mu ɗan gansa in ji ko menene. To shikenan, Allah ya kyauta, sai ku daure ku ƙara zuwa amma ku je da wuri, tunda irinsu jama'a yawa suke musu. Gwara idan haihuwar ce ba ta yi mu ji da wuri, ai ba a ta zama haka ba. Sa'anninka dai duk ga su nan da 'ya'yansu, kuma in jin daɗin rayuwar nan ne dai ai ka fi su, dukiya ga ta nan ba ta wasa ba. Kai ma in kana ganin yaronka ai sai ka fi farin ciki da kwanciyar hankali. Gashi nan yanzu na ga duk ka rame, kuma na san ba zai wuce damuwar rashin haihuwar ka sa wa ranka ba.
Assalamu alaikum ‘yan uwana mata, sunana Hajiya Mira. Ina matan da suke fuskantar wulaƙanci, barazana, rashin girmamawa daga wajen mazajensu. Ina matan da suke da mazajen da suke neman mata.
Idan har kin san mijinki yana neman matan waje, wato yana mu'amala da matan banza, to uwar gida, ga maganin kukanki. Ita wannan mallakar mai kunkurin, yanda kika ga kunkuru a duk lokacin da ya ga abin da zai cutar da shi, zai koma cikin gidansa ya lafe ya yi lif. To haka zalika idan har kika yi amfani da wannan mallakar kunkurin, idan har mijinki ya je da zimmar kusantar wata ‘ya mace da ba halalinsa ba, wato ba matarsa ba, gabansa zai koma ya kwanta, ya koma ba namiji ba. Haka zalika ko hannu ya kai da zimmar taɓa wata ‘ya mace da ba halaliyarsa ba, to zai dinga jin gabansa yana masa raɗaɗi kamar cizon cinnaka. Sannan ba zai taɓa samun sukuni ko kwanciyar hankali ba, har sai ya je ga matarsa ta halali, wato matarsa ta aure. Uwar gida da amarya, in dai har kin yi amfani da wannan mallakar kunkurin, mijinki bai isa ya kusanci wata ‘ya mace da sunan zina ba, domin kamar kin kulle mijinki ne, babu shi babu wata ‘ya mace. Don haka uwar gida, ki yi ƙoƙari ki ceto mijinki daga faɗawa halaka, ku samu kwanciyar hankali da nutsuwa a cikin gidan aurenku. Don haka ga masu buƙatar wannan mallakar kunkurin, ba a samunta a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samunta. Ga masu buƙata za su iya tuntuɓa ta ta nambar wayata, wato 081 42 80 0199, 081 42 80 0199.